'Yar Shugaba, babi na 26.
Bismillahirrahmanirrahim. Turarukansa ta shiga fesa masa har sai da ya amshe yana faɗin, "Ya isa haka, ko so kike ki ƙarar mini Madam Rikici?" Murguɗa baki ta yi, ta matsa ta ɗauko gyalenta da handbag, ta sanya takalmi mai tudu, ta ɗaura igiyan, ta ɗauke key motar Yaya Aryan. Ta ce, "Mu je aikin ko?" Sakin baki yayi yana kallonta. Murmushi ta sakar masa, ta kanne masa ido ɗaya, tare da kama hannunsa tana ja. Suka fito falo, masu aikinta ta ba su odar duk abin da take so su yi mata. Kanin ta ci gaba da jan hannun suka fice. Buɗe motan ta yi, ta zauna mazaunin direba. Bai iya furta komai ba, ya shiga gefenta ya zauna. Ta sanya key ta tada mota ta fice abinta. Lumshe ido yayi ya kwantar da kansa a bayan seat. Sai da suka yi tafiya mai nisa ta yi fakin. Jiyowa ta yi a shagwaɓe ta ce, "Baby, ko ba ka so in raka ka zuwa wurin aikin?" Juyowa yayi ya kalle ta, sai ya ɗaura fuska cikin sigar wasa. Bai ce komai ba. Hawaye ne ya ciko idonta, cikin rawar murya ta ce, "Dan Allah ka yafe min, kar fushinka ya sa in kasance cikin tsinuwar Allah. Bana fatan in ɓata maka rai." Hannunta ya kamo ya ce, "Waye ya ce kin min laifi? Na san fa duk baby ɗinmu ya sa ki wannan aiki, saboda baya son momin shi da abban shi su rabu." Ya ƙarasa maganar yana dariya tare da lakace hancinta. Ita ma dariya ta saki, ta tada mota suka wuce wurin aikinsa. Yau dai Basma da Aryan a tare suka yi aiki, sai yamma lis suka tashi. Kasuwa suka wuce, sai da Aryan ya siya mata farar ƙasa, yalo da agwaluma, har ma da magarya, duk ya haɗa ya siya mata da yawa. Cike da farin ciki suka dawo gida. Ƙarshen wata, ana gobe taron su gaba ɗaya. Matasan maza da matansu suka haɗu a Kaduna, gidan Daddy suka sauka. Shirye-shirye suke wanda a lokacin sun gama samun ma'aikata. Sun haɗa manyan ofis a Kaduna, Abuja, Kano. A ranar taro, anko suka yi, maza fararen shadda, matan kuma atamfa mai ratsin yellow, green da fari. Filin Murtala Square ya cika da mutane domin wannan taro na ƙaddamar Taron na ƙaddamar da ƙungiyar Queen Basma 'Yar Shugaba Foundation. Manyan mata ne mata da maza suka halarta. Abin na 'ya'yan manya ne, hatta Daddy ya je wurin da muƙarrabansa. Mai martaba sarki shi ma ya je da Sarkin Zaria. Abba ba su samu halarta ba saboda ya yi tafiya. Sun yi taro cikin farin ciki da al'umma. An baza jami'an tsaro har aka gama babu wani tashin hankali ko hatsaniya. Sun raba abubuwa da dama, kama daga abinci, sutura, kuɗaɗe ga talakawa da nakasassu. Ba ƙaramin farin ciki suka sanya zukatan mutane ba. Kowa ya tafi gidansa yana mai sanya musu albarka. Bayan komai ya lafa, duk suka koma gidan Daddy. Suka haɗa ƙaramin walima a gidan da yamma. Sun ci sun sha tare da sada hirar zumunci. Washe gari kowanne ya kama hanyar garinsu. Da daddare, bayan sallar isha'i, Basma na zaune a falo ta yi dirshan a ƙasa kafet tana cin tuwon dawa miyar kuɓewa ɗanya. Aryan na gefenta yana cin farfesun kayan ciki tare da jalof ɗin kuskus wanda ya ji kayan lambu. Basma sai surutu take yi tana cin abinci. Kuma wannan ba halinta ba ne. Yaya Aryan tun yana amsa mata sai ya yi banza da ita ya daina amsa mata. Ɗago kai tai ta kalle shi ta ce, "Mine shine ka share ni ko? To Basma, me zan ce miki? Gaba ɗaya kin sauya hali. Wannan cikin ya sanya miki ɗabi'u da ba naki ba. Cin abinci kike kina surutu. Ta yaya abincin zai yi miki albarka?" Maraice fuska ta yi ta ce, "To na bari." "Gwara dai ki bari, in ba so kike mu yi faɗa ba. Kuma ki ci a nitse don babu mai ƙwace miki." Ai bai rufe baki ba ta miƙe a zuciye za ta bar wurin. Da sauri ya kama hannunta ya soma lallashinta. Da ƙyar ya samu ta sauko. Zaman da za ta yi ne ya lura da bayan rigarta ya ɓace da jini. Da ƙarfi ya ce, "Baby na, me ya kawo jini a jikinki?" A tsorace ta jawo rigan ta gani. Kuka ta fara tana faɗin, "Shikenan Yaya Aryan, cikin ya zube, na bani." A firgice Aryan ya ɗauke ta ya fice da ita da gudu. Mota ya sanya ta ya shiga. A sukwane ya bar gidan. Yaya Ahmad ya fito daga part ɗinsu zai fita. Sai ya ga fitan Yaya Aryan daga gidan a guje. Shi ma da sauri ya shiga tashi motar ya rufa musu baya. A 60 a asibiti, ɗakin gaggawa aka shigar da ita. A lokacin ciwon mara ya fara damunta. Addu'a take tana ambaton Allah. A waje kuma Yaya Ahmad ya cimma Yaya Aryan yana tambayan sa abin da ya faru. Cikin damuwa Aryan ya labarta masa a taƙaice. Mamaki ya kama Yaya Ahmad ya ce, Dama tana da juna biyu kenan. Aryan ya girgiza masa kai alaman eh. Likita ya yi ƙoƙari sosai wajen tsaida jinin. Sannan ya ɗaura mata drip, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Likitan ya fito, Yaya Aryan ya tare shi. Hannunsa ya kama suka wuce ofis ɗinsa. Yaya Ahmad yana biye da su. Duk suka zauna suna sauraron likita ya ce, "Gaskiya da ƙyar muka shawo kan matsalan, amma alhamdulillah cikin bai fita ba. Don haka dole a kiyaye don mahaifarta ba ta da ƙarfi. Za ta samu bed rest, komai yi mata za a yi game da aikin gida. Sannan a kiyaye yawan zirga-zirga da ita. Ya zammana ta riƙa natsuwa wuri ɗaya har sai cikin ya kai wata 5. Daga nan ta fita daga wannan risk ɗin." Ajiyar zuciya Yaya Aryan ya saki tare da gode wa Allah. Yaya Ahmad ya ce, "Ina ganin fa jugum-jugum taron jiyan nan shine ya haifar mata da wannan matsalar. Don haka sai mu kiyaye fitanta ko mu maida ta gida wurin su Ammi." Da sauri Aryan ya ɗago kai ya ce, "A'a, ba za ta ko ina ba. Zan kula da ita." Yaya Ahmad ya dafa shi yana dariya. Kunya ce ya kama shi. Ya manta shaf Yaya Ahmad yayan Basma ne. Nan doctor ya rubuta magani ya ba su sallama in ta farka su tafi gida. Sai ƙarfe 11 na dare ta farka. Cikinta ta shafa, ta juyo ta kalli Yaya Aryan ta ce, "Ya fita ko?" Tana zubar da ƙwalla. Murmushi ya yi mata tare da matsawa kusa da ita ya ce, "Bebinmu yana nan, ya ce ba zai sa Momi da Abban shi kuka ba." Murmushi ta yi, ya taimaka mata ta zauna. Sai a sannan ne ta lura da Yaya Ahmad a wurin. Kunya ce ta rufe ta ta ce, "Au, ashe Yaya Ahmad ka zo." Dariya yayi ya ce, "Ina za ki san ina wurin? Baccin ta unborn baby ɗinki kike yi?" Rufe ido ta yi da tafin hannunta tana dariya. Gida suka wuce. Tun daga ranar kowa ya san Basma tana da juna biyu. Aiki kuma ba ta komai sai dai ta ci ta kwanta. Ta yi ɓulɓul da kyau. Soyayya kuma tsakanin Basma da Aryan sai abin da ya yi gaba. A haka har cikinta ya kai wata 9. Cikin ya yi ƙato. Ta kumbura, haihuwa yau ko gobe. Yaya Aryan ya ƙi yarda Basma ta koma gida, shi ke kula da ita komai nata. Cikin Basma wata 9 da sati 2. Basma ce a cikin kicin tana zuba pepper meat a plate. Fitowa ta yi tana jan ƙafa da alama cikinta ya yi mata nauyi sosai. Zama ta yi akan kushin ta fara ci tare da cinna baki, alamar yaji ya dame ta. Haka ta yi ta ci tana gumi tare da shan guava juice. Haka ta cinye tas tare da lashe hannu. Da alama bai ishe ta ba, sai ta ƙwala wa ɗaya daga cikin masu aikinta kira. "Uwale, Uwale!" Da sassarfa ta fito ta rusuna ta ce, "Hajiya gani." "Yauwa, ƙaro min pepper meat ɗin nan. Ki zuba min da yawa, sannan ki ɗauko min goran ruwa da cup ki kawo min." Jiki na rawa Uwale ta wuce kicin ta kawo mata gaba ɗaya duk abin da take so. Zama ta gyara ta ci gaba da cin kayanta, tana ci tana shan ruwa saboda bala'in yaji da ta zuba a ciki. Sallaman su Mina da Dija ne ya katse ta. Ta amsa musu. Zama duk suka yi suna yi mata tsiya. "Kullum in muka shigo sai mun ganki da wani abin kina ci. Acici mala'ikun tauna." Mina ce take faɗan haka. Dariya kawai ta yi musu ta ci gaba da cin abinta. Hira suke sosai suna tattaunawa akan taron da ya gudana a garin Katsina, wanda Basma bata samu zuwa ba. Haƙiƙa taron ya ƙayatar, kuma sun tattauna akan matsalolin masu yi ma yara ƙanana fyaɗe. Basma ta ce, "Wallahi na yi missing taron, kuma ba haka na so ba." Dija ta lura da yadda Basma take yatsuna fuska, cikin kulawa ta ce, "Kalli yadda na ga tun ɗazu kina ta yamutsa fuska, ko dai abin ya zo ne?" Murmushi kawai ta yi ta ce, "Inda ya zo kya ganni ina ɗirkan abinci?" Dariya suka yi mata. Mina ta miƙe ta ce, "Kin ga, bari na je na shirya, Yaya Naufal ya kusa shigowa. Kun san da an sauko sallar Juma'a za su dawo." Dija ma miƙewa ta yi ta ce, "Haka ne, ‘yar uwa. Ni ma bari na je na shirya, kin san yau akwai yini a gidan Abba bayan sallar la'asar." Nan suka yi wa Basma sallama sai ta ce, "Uhum, masu maza, to sai ku tafi kan ƙuda ya riga ku." Dariya suka kwashe da shi suka fita. Basma ji ta yi cikinta ya yi mata haƙe-haƙe, da ƙyar take numfashi. Gyara zama ta yi, ta jingina jikinta jikin kushin. A fili ta ce, "Ya Rabbi, ka raba ni lafiya da abin da ke cikin nan. Ka yi masa albarka da kyakkyawan albarkanka, amin. Yau dai cikin nan ya ɗaure min sosai. To Allah ga ni gare ka." Bata rufe baki ba cikin ya fara wuntsulowa. Da sauri ta miƙe tana jan ƙafa ta shiga ɗaki. Ta ɗauko key na motanta. Fitowa ta yi ta ba wa masu aiki oda akan abin da take so su yi mata. Sai ta fita tana nishi. Gaba ɗaya ciwon mara ya soma damunta.
Direba ta kira ya zo ta miƙa masa key motar ta ce, "Kai ni asibiti." Ba musu ya amsa cikin girmamawa. Kafin su kai asibiti ciwo ya tsananta. Salati kawai take yi. Da sauri direba ya kira nursing suka zo suka shiga da Basma cikin asibitin. Ɗakin haihuwa suka wuce da ita. Nursing Sa'a ta duba ta, tana 4 cm. Da alama ta jima tana naƙudar a tsaitsaye, in ji nursing ɗin. Basma naƙuda ta taso sosai, Aryan take kira tare da abbanta. Hawaye yana zuba, addu'a take da neman sassauci a wurin Allah. Yaya Aryan yana gurin aiki, ji yayi kansa ya sara masa. Gabansa ne ya faɗi. A fili ya fi furta, "Basma." Da sauri ya miƙe ya bar abin da yake yi ya soma haɗa kayansa. Jaka ya ɗauka ya sanya hularsa ya fito. Masinja ne ya ce, "Yallaɓai, akwai masu jiranka suna wurin Alhaji Naufal." Yana tafiya ya ce, "Ka ce su dawo ranar Monday, wani uzuri ya taso min." Mota ya shige ya kama hanyar gida. Wayar Basma yake ta kira amma bata ɗauka ba. Basma a gida ta bar wayar. Hankalinsa ne ya kuma tashi. Wayar Dija ya kira ya tambaye ta. Basma ta ce, "Ban jima da fitowa daga part ɗinku ba, ina ganin ta yi barci ne." Cikin damuwa ya ce, "Ok," ya kashe wayar. Basma ta cika 10 cm. Haihuwa ta taso, amai ta fara yi. Amai take sosai tana yunƙuri. Bayan ta gama aman sai naƙudar ta lafa a hankali barci ya fara fusgarta. Hutun minti 5 ta yi, naƙudar ya dawo. Cikin ikon Allah bata ƙara minti 10 ba ta haifo ɗanta namiji mai kama da Aryan sak. Yaron ƙato sai ihu yake. Hamdala Basma ta shiga jerawa da yi wa Allah tasbihi. Yaya Aryan ya shiga kan layin su kenan, wayarsa ya ɗauki ƙara. Likitan su ne ya kira shi ya ɗauka, suka gaisa. Sai likita ya ce, "Madam ta zo ita kaɗai asibiti ba tare da kowa ba, sai direba. Yanzu haka tana labour room, muna so a kawo kayan baby." Da ƙarfi Aryan ya ce, "Ta haihu ne?" Likita ya ce, "A'a, tana gab, ku kawo kayan da sauri." Godiya Yaya Aryan ya yi masa, sai ya juya akalan motarsa ya nufi asibiti. Wayar Dija ya kira ya ce mata, "Ki shiga part ɗinmu ki haɗo kayan baby da wanda Basma za ta canza da duk kayan da ake buƙata a asibiti, sai ku taho." Bai jira amsar da za ta bashi ba ya kashe. Farin ciki ne ya rufe Dija ta fito da sauri. Allah ya sa ta idar da sallah kenan ta sa kaya. Haɗa kayan ta yi ta shiga wajen Mina, tare suka taho suka kira su Momi a waya suka sanar da su. Basma an ciro mahaifa an gyara mata jiki. Kaya ya rage a kawo ta sauya. Baby ma haka. Yaya Aryan a sittin ya shiga ɗakin haihuwar. Bai jira an bashi izini ba. Nursing Sa'a ta dakatar da shi. "Don Allah ka je waje mu gama tukunna sai ka shigo." Ko sauraron ta bai yi ba ya isa wurin Basma ya kama hannunta gam ya ce cikin muryar tausayawa, "Baby na, Allah ya sauke ki lafiya," tare da matsar ƙwalla. Murmushi Basma ta yi sai ta kai hannunsa wajen cikinta ta ce, "Bebin mu baya cikina yanzu dan ya fito." Ware ido yayi ya shiga waige-waige. Hango gadon yaron yayi ya isa wurin. Ya gan shi a cikin tawul an ƙudundune shi. Hannunsa na rawa ya kai ya ɗauko shi. Farin ciki ya sanya shi fitan ƙwalla. Ya shiga jero masa addu'a tare da gode wa Allah. Basma na kallon su tana murmushin farin ciki cike da so da ƙaunar su. Nursing Sa'a ce ta amshi yaron don su sanya masa kayansa da su Dija suka kawo. Basma ma sanya kayanta ta yi. Aryan ya ɗauke ta cak ya kai ta ɗakin hutawa na masu haihuwa. Mina da Dija suka rufa musu baya. Daidai lokacin Ammi ta zo ta bi bayansu. Momi ta ƙi zuwa saboda kunyar 'yar fari. Bayan sallar la'asar aka ba su sallama suka wuce gidan Abba gaba ɗaya. A side ɗin Ammi Basma suka sauka tare da bebinsu. Nan fa kan a ce miye gida ya soma cika. 'Yan barka suna ta zuwa. Anty Husna ma da sauri ta zo gidan don ganin idon Basma an zama mama. Ta sha tsiya wurin su Dija, amma kuma sun yaba ma ƙoƙarinta da juriya da ta iya kai kanta asibiti. Abba ya yi murna da ganin jikansa, ya amsa yaron ya yi masa addu'a tare da huɗuba. Duk sun sanar da dangi wanda suke nesa. Da yawansu sun ɗaura ɗamarar zuwa Abuja a washegari, kuma in suka zo sai an yi suna za su tafi. Lima kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a Abuja don murna. Haka ma Safina ta ƙosa gari ya waye su kama hanya. Shirem sai da ya ji wani iri a ransa ya ce, "Da yanzu wannan yaron nawa ne. Allah sarki, na amshi wannan ƙaddaran tawa. Ka yafe min dukkan kuskuren da na aikata." Ranar suna, yaro ya ci sunan Aliyu, mahaifinsa Aryan. Suna kiransa da Haidar.
Ba ƙaramin shagali suka shirya ba. Wannan hidima ya tara manyan mutane, sarakuna da manyan 'yan kasuwa. An shirya ƙayataccen walima bayan sallar isha'i a babban hall da ke Abuja. Hatta Abba da su Mai Martaba, Daddy duk sun je wurin. Har Momi da take kunyar 'yar fari ta je wurin. Su Kaka Ma'u, Inna, Malam kawai suka bari a gidan. Yaro ya ci sunan Aliyu, mahaifin su Aryan. Suna kiransa da Haidar. Ba ƙaramin shagali suka shirya ba. Wannan hidima ya tara manyan mutane, sarakuna da manyan 'yan kasuwa. An shirya ƙayataccen walima bayan sallar isha'i a babban hall ɗin da ke Abuja. Hatta Abba da Mai Martaba, Daddy duk sun je wurin. Har Momi da take kunyar 'yar fari ta je wurin. Su Kaka Ma'u, Inna, Malam kawai suka bari a gidan. Wata babbar malama suka gayyata, ta zo ta ba da fatawa akan tarbiyyar yara a Musulunci. Da farko tarbiyyar yara sun rataya ne akan iyayensu. Sai ƙarfe 10 na dare aka gama wannan walima. Kowa ya koma gida lafiya. Walimar ya burge mutane sosai game da yadda malamar ta ba da bayanai akan tarbiyyar yara a Musulunci. A nan Mami ta gane cewa ta yi kuskure wajen tarbiyyar Shirem. Ta kuma ɗauki alƙawarin neman gafaransa da gyara kuskurenta akan jikokinta. Bayan wata guda, Dija ita ma ta sulluɓo ‘yarta mace kyakkyawa mai kama da Basma. Ranar suna ta ci sunan Umma, Aisha. Kamar yadda aka yi taron sunan Haidar, haka aka yi na Aisha. An shirya walima ƙayatacce akan tarbiyyar yara a Musulunci. An yi taro lafiya aka watse lafiya. Inna ita ce ta zauna wa Dija har zuwa ta yi 40. Bayan kammala wankan jego, Basma ta gama wanka. Zaune take ta sha kwalliya cikin ɗinkin riga da siket na atamfa. Baby Haidar yana gefenta ta kwantar da shi. Wayar ta ce a hannunta tana latsawa, da alama chatting take yi. Sallamar Yaya Aryan shine ya katse ta. Ta ɗago cikin murmushi tare da kallonsa ta amsa masa. Isa ya yi kusa da ita ya zauna tare da rausayar da kai gefe ya ce, "Baby na, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Kamar Baby Haidar bai fita a cikinki ba. Meye sirrin?" Murmushi ta yi wanda ya bayyana farin cikinta. Ta ce, "Mine, ba fa komai. Ni ce dai yanda ka san ni, sai dai fa na samu kyakkyawan kulawa wurin Ammi. Don haka ita za ka tambaya sirrin." Hararen wasa ya yi mata ya ce, "Kin san dai babu wannan tsakanina da Ammi. A bakinki ya kamata na ji komai. Yanzu dai mu bar wannan maganar. Yaushe za ki dawo gidanmu? Ina missing ɗinki, baby love. Da ƙyar nake iya barci fa." Ya ƙarasa maganar cikin muryar tausayi. Kanne masa ido ɗaya ta yi. "Mine, ni fa sai na yi wata 2 zan dawo." Ido ya zaro waje ya ma kasa magana. Da gudu ta miƙe ta bar wurin tana kwasar dariya. Girgiza kai yayi ya ɗauki Baby Haidar ya bi bayanta. Ɗakin ta ya same ta ya kwantar da Baby Haidar ya matsa ta wurinta. Ya ce, "Baby na, ko so kike in shiga wani hali?" Ɗago fuska ta yi tana kallon shi cikin ido ta ce, "Baby, ni ma na ƙosa na dawo gare ka, amma ban san ya zan yi ba. Ba zan iya sanarwa Ammi hakan ba. Ka ƙara haƙuri. Su ma sun san ya kamata na koma, kar ka damu." Ajiyar zuciya ya saki tare da busar da iska mai zafi ya ce, "Ki shirya zan zo gobe insha Allah za mu fita." Ido ta zaro waje ta ce, "Ina za mu kuma mine? Kunya nake ji." Murmushi yayi ya ce, "Hotel za mu, domin ina da buƙatar baby na. In ba so take in fara biye-biye ba." Da sauri ta buɗe bakinta da nashi, domin ba ta son ya ƙarasa maganar. Sai da suka ɗauki minti 10 kanan ta janye jikinta tare da sauke ajiyar zuciya. Cikin kasalan murya ta ce, "Mine, kar ka ƙara furta kalmar da ya fito a bakinka, domin kana da ni. Insha Allah zan kasance da kai a koda yaushe. Ba zan gaji da kai ba, tunda ni ma ina da buƙatar ka. Zan shirya mu fita, amma gidanmu za mu ba hotel ba, domin in samar maka farin ciki, sweet baby na." Sai ta manna masa kiss a goshinsa ta miƙe, tana mai cewa, "Bari na kawo maka abinci don na san da wuya in ka ci na rana." Buɗe ƙofar da za ta yi ne ta ci karo da Ammi. Ammi ta ce, "Ina za ki kike sauri haka?" Sosa ƙeya ta yi ta ce, "Abinci zan kawo wa Yaya Aryan." "Ok, ga wannan ki shanye shi zuwa anjima da yamma." Ta amsa goron tana godiya. Bayan sallar la'asar, Ammi ta same ta a ɗaki ta ce, "Basma, je ki yi wa momin ki sallama, yau za ki koma gida. Da fatan kin gama shirya kayanki." "Eh Ammi, na kammala." Bayan Yaya Aryan ya tafi. "To madalla." Sai ta fita. Tana isa part ɗin Momi ta same ta zaune saman cushion tana karanta wani jarida. Sallaman da ta yi ne ya sa ta ajiye jaridan a gefe ta amsa mata. Basma ta isa gefenta ta zauna tare da kama hannunta ta ce, "Momi na, sannu da hutawa." "Yauwa my Basma."
Na zo mu yi sallama ne. Ammi ta ce yau zan koma gida. Ta ƙarasa maganar cike da shagwaɓa. Hararan wasa ta mata ta ce, Basma, sai yaushe za ki girma da yin shagwaɓa ne? Murmushi ta yi ta langwaɓar da kai gefe ta ce, Uhum Momi, ina da ke fa. Kin ga kuwa ba zan daina shagwaɓa ba. Ga Abba da Ammi, ga Dadi da Ammin Kedi, da su Kaka Ma'u, duk ina da ku fa. Momi ta yi dariya tare da lakace hancinta ta ce, Ki dai rage wasu Haidar. Kunya ya rufe ta, ta sunkuyar da kai ƙasa. Tana murmushi tare da wasa da yatsun hannunta. Momi ta gyara zama tare da kiran sunanta. Basma ta ɗago, ta ga babu alaman wasa a tattare da Momi. Natsuwarta ta tattaro ta ce, Na'am Momi. Momi ta ce, Basma, ina son in miki tuni akan haƙƙin mijinki da ke kanki. Mata da dama wasu na kuskure akan da zarar mace ta haihu sai ta jingina buƙatar mijinta ta kama na yaronta, kuma wannan ba daidai ba ne. Haƙƙin miji shine farko kafin haƙƙin 'ya'ya. A ranar gobe ƙiyama, Allah yana fara tambayan haƙƙin miji ne kafin haƙƙin 'ya'ya. Sannan aljannarki yana ƙafar mijinki. In ya ɗaga ki shiga aljanna, in kuma ya danne ki auka wuta. Allah ya yi mana tsari da wuta, amin. Ki ware lokutanki kina tsarawa kanki kowanne ki fita haƙƙinsa, miji da kuma yaranki. Su kansu mazan suna tausayawa matan akan wasu hidimomin gida har suke taya su ma. Shi dai haihuwa ba zai sanya ki zama ƙazama ba ko ki zama mara kwalliya da gyaran jiki ba. Sai in dama sanya wa ranki sangarci, lalaci, son jiki da kuma rashin tunani. Don haka mata mu kula sosai, don da yawan matsalolin da wasunmu suke fuskanta a gidan aure, mu ke fara ba da ƙofar aukuwarsu. Namiji kamar yaro yake jin kansa, yana buƙatar kulawa da tarairaya. ‘Yar soyayyan nan ko ‘ya'ya nawa kika yi ba kya tsufa da yin shi. Kullum kina gyara kina tsafta, mijinki zai riƙa miki kallon yarinya ce. Basma shiru ta yi, gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ta ce, Momi, yanzu kina nufin da safe kafin in fara hidimar Haidar na baban shi zan fara? Momi ‘yar dariyarsu ta manya ta yi. Ta ce, ƙwarai kuwa, ba da safe ba ma, a kowane lokaci ma. In har mijinki mai fitan safe ne, dole ki tashi ki fara masa hidima kafin ya fita, ki tabbatar ya fita da farin ciki a ransa, wanda in ya tuna zai riƙa murmushi da farin ciki. Kin ga kin samar masa da farin ciki, wanda ko ya fita hankalinsa da tunaninsa yana wurinki. Zai riƙa Allah Allah ya dawo gida. Ki zama mai kwalliya, canza shiga iri-iri, kar ki nace wa shiga guda ɗaya. Ƙamshi kar ya rabu da ke. Ki zama mai amfani da turaruka masu sanyin ƙamshi, kuma kala-kala. Kar ki yarda mijinki ya fahimci ƙanshinki guda ɗaya ne, ya zamana daban-daban. Kuma ki tanadi masu taushin ƙamshi na kwanciya barci ne wannan kawai. Ƙamshi yana ɗaya daga cikin sirrin mace wanda za ta mallaki zuciyar mijinta cikin sauƙi. Sannan ki riƙa wa mijinki addu'a fili da kuma a ɓoye. In zai fita, ki bi shi da addu'a tare da tarairaya, wanda in ya tuna ki ya sa shi farin ciki. Kuma kar ki kuskura ki sakar wa 'yar aiki hidimar mijinki, don wasu matsalolin daga nan yake farawa. Sai ki ji an ce 'yar aiki ta aure mijin matar gida. Wannan duk sakacin mutane ne akan kula da haƙƙin miji. Na san duk kin san wannan abubuwan, tuni dai tuni nake miki. Ajiyar zuciya Basma ta saki mai ƙarfi ta ce, Momi, na gode sosai. Haƙiƙa duk macen da ta yi amfani da shawarwarinki zai mata amfani matuƙa sosai. Allah ya saka miki da aljanna, ya sa ki gama da duniya lafiya. Ina alfahari da samun ki a matsayinki na uwa a gare ni. Love you much, Mom. Ta ƙarasa maganar tana matsar ƙwalla. Momi ta yi murmushi ta ce, Ai Basma, lokacin ma ya yi mana kaɗan. Momi ta wuce ɗaki ta haɗo mata wasu magunguna ta bata. Basma ta amsa tana murmushi cike da jin kunya ta yi mata godiya. Ammi ita ce ta maida Basma gidanta. Sai da magariba ta baro ta ta dawo gida. Yaya Aryan sai bayan sallar isha'i ya shigo gidan. Mamaki ya cika shi yanda ƙamshin abinci ya cika masa hanci daga kicin. Tunani ya shiga yi, ya san tabbas ma'aikatan gidan sun gama aikinsu sun wuce fat ɗinsu. Tambayan kansa yake, waye a gidan nan? Don sam bai san da dawowar Basma ba. Zama yayi a falo yana jiran ya ga wanda zai fito. Bai fi minti 5 da zamansa ba, Basma ta fito cikin shiga na English wear, riga da siket. Rigar iya cibiya ya tsaya mata, siket ɗin kuma iya rabin cinya. Gashin kanta ta ɗaure shi da ribon ta saki jelan a bayanta. Ƙamshi take zubawa mai sanyin ƙamshi. Baby Haidar ta saɓa shi a kafaɗa, shi ma ta zuba mashi nashi kwalliyar. Yaya Aryan sakin baki yayi yana kallon ta har ta ƙarasa wurinsa.
Kwantar da Haidar ta yi ta koma kusa da shi ta zauna tare da kallonsa tana murmushi. Ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. Hura masa iskan bakinta ta yi a idonsa. Ya lumshe, ya kuma buɗewa. Magana zai yi ta haɗa bakinta da nashi suka lula duniyar masoya. Sun ɗauki kusan rabin awa suna faranta ran juna. Daga bisani Basma ta jaye jikinta ta ce cikin kasala, "Mu je ka ci abinci." Murmushi kawai yayi ya miƙe ya ɗauki Baby Haidar ya ce, "Ki same ni a ɗaki." Bin bayansa ta yi cike da farin ciki ta ce da ƙarfi, "I love you, Yaya Aryan." Sai ya juyo cikin kulawa tare da ɗaga gira, "Love you too, my queen." Ya dawo kusa da ita ya kamo hannunta suka koma suka zauna ya ce, "Basma, kin zamo min haske a rayuwata. Son ki halitta ne daga tsatson jikina. Zan kasance da ke har abada, tauraruwata. Zan ci gaba da shayar da ke da ruwan farin ciki wanda yake kwaranya daga ƙoramar masoya." Ya sumbaci bayan hannunta. Ta ce, "Ina son ka, mijina. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya kau da dukkan sharrin shaiɗan, mutum da aljan. Ya ƙara maka buɗi na alkhairi, ya kuma albarkaci zuri'anmu." "Amin, Habibti." Ya amsa tare da manna mata kiss a baki. Daga bisani sai suka miƙe suka wuce ɗakinsu don ci gaba da shayar da juna zumar soyayya. Tammat bihamdillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. A yau Allah ya bani damar kammala wannan littafi mai suna 'Yar Shugaba. Ina mai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon kammala shi cikin ƙoshin lafiya. Sai mu kasance da ku a wani shiri na gaba, insha Allah. Mun gode, mun gode, mun gode.